ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب العمل في كفارة اليمين. Babin da ya zo yaya ake yin ya ake kafarar rantsuwa. Za a yi bayanin yadda ake kafarar rantsuwa kenan ko. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أنه كان يقول، ya ce Abdullahi da Umar ya kasance yana fadar cewa man halafa bi yaminin, wanda yayi rantsuwa, fawakkadaha, sai ƙarfafa rantsuwar, thumma hanifa, sannan ya karya rantsuwar, fa alaihi itqu raqabatin, alaihi itqu raqabatin, zai yanta wuyayi, aw kiswatu asharati masakin, ko ya nemi mutum 10, miskinai guda 10, ya tufatar da su. An ji abin da ya faɗa ko? Wa man halafa bi yaminin falam yu'akkidaha, wanda ya rantsuwa ko bai taukidin rantsuwa, bai ƙarfafa rantsuwan ba, thumma hanisa, sa'an ya karya rantsuwan, fa alaihi it'amu asharati masakin, li kulli miskinin muddun min hinta, sai ya ciyar da miskinai 10, kowane miskini ɗaya za a ba shi muddi ɗaya na alhinta. Faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyami, wanda bai samu ba sai ya azumin kwana 3. Abdullahi dan Umar yanda ya tsayar da ya tafiyar da al'amarin kenan. An fahimta? Shi ya bambanta tsakanin mutum ya yi rantsuwa da kuma ya yi rantsuwa ya ƙarfafa rantsuwa, ma'ana aiki biyu kenan, ma'ana aiki biyu kenan yayi ko jiya kuma eh ƙarfafa rantsuwa yana nuna yana tsaye ko so ɗaya yana nuna yana tsaye kenan. Shi ƙarfafa wanda aka yi ɗin shine aka ƙara masa kuma nauyi a cikin kafarar da zai yi. An fahimci wannan matsalar ko? Wannan in mutum ya zama yana ba da fatawa a cikin mazhabi kenan, amma yana ba da fatawa akan ba lalle ne kowace matsala ka ɗauki matsalar mazhabin ka kai fatawa da shi. An fahimta? Mai yiwa wannan matsalar da ka gani wani mazhabi sai ka ga ba haka ba ne, kuma ba ka da ikon ka kore wancan ɗin. Qala wa haddathani Yahya an Malik an Nafi' an Abdullah ibn Umar annahu kana yukaffiru an yaminihi. Abdullah Ibn Umar in yayi rantsuwa zai kafara bi it'ami asharati masakin, in zai kafara sai ci da miskinai guda 10, li kulli miskinin muddun min hinta, wa kana ya'tiku al-mirara idza wakkada. Yace in ya ƙarfafa rantsuwar to sai ya yanta ba wuyayi. Qala wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an Sulaiman bin Yasar annahu qala, ya ce adraktu an-nasa wa hum idza a'taw fil kaffara fi kaffarati al-yamin. Yace na riski mutane in za su bayar, in za su yi kafara cikin kafarar rantsuwa, a aqaw muddan min hintatin bil mudd al asghar, she su ba da muddi ƙaramin mudu na hinta, wara'au zalika mujzi'an anhum, suna ganin hakan ya wadatar, shi yasa suke yi. Qala malikun ahsanu ma sami'tu fi alladhi yukaffiru an yaminihi bil kiswa. Imam Malik ya ce mafi kyau abin da na jiyo cikin wanda zai yi kafarar rantsuwa da tufa, abinci, ‘yantarwa da tufa. To in za a ba da tufan, yaya za a bayar da tufar kenan? Shi ne sai aƙalla ma ya fi fi salat. In za ka ba mutum tufa sai ka ba shi abin da zai ishe shi ya suturce al'aurarsa, ya yi sallah, sallah ta yi. An fahimta? In ka ba shi wando bai ban, ka ba shi jamfa bai ba, sai ka hada, sai ka ba shi riga daga rigar da za ta isa a yi sallah da ita. In mace ce kuma fa sai ka ba ta mai sama da kasa kenan. Yukaffiru an yaminihi bil kiswa annahu in kasa ar-rijala, in zai tufatar da maza, kasahum thawban thawban, sai ba su riga riga. In aka ce riga, Riga ita ce wacce za su suturce tun daga kafadar mutum har zuwa kafa, don an ce abin da zai sa ya isa isan masa sallarsa ta yi suturce al'aura kenan. Wa in kasa an nisa'a, in kuma kafarar da zai yi, tufar da zai ba mata zai baiwa, kasahunna saubaini saubaini, sai ba su tufa biyu biyu kenan. Ina ma nan tufa biyu biyu? Ba wai dir'an wa khimara, dir'an wa khimara, riga da mayafi kenan. Wa zalika adna ma yuji'u kullam fi salatihi. Ai wannan shine mafi ƙarancin abin da zai wadatar da mutum ya sa yayi sallah, sallarsa ta yi. Suturce al'aura kenan, saboda suturce al'aura sharadi ne cikin sharuɗan sallah ko? Babu jami'ul aiman, babin da ya zo na bayyana yadda ake rantsuwa kenan ko? قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أدرك عمر بن الخطاب رضي الله عنه. منذ الله ينا تفي سير سيدنا عمر وهو يسير في الركب، سيدنا عمر نتفي أتكن جماعة، وهو يحلف بأبيه، ينا رزقوا دا مهيفنسا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيما الله صلى الله عليه وسلم يتي: إن الله ينهاكم أن تحلفوا بآبائكم. Tabbas Allah yana hana ku ku yi rantsuwa da iyayenku. Faman kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai rantsuwa, yayi rantsuwa da Allah ko yayi shiru. An fahimta? Me za a fahimta a cikin wannan abin kenan? Inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Ba tsawata masa akai ba. Allah ya hana ku ku yi rantsuwa da iyayenku. Duk sa'an da kaga mutum yana yin abu, ya gamsu da cewa wannan abin shine daidai kenan. An fahimta? In ka tashi zaka yi mishi gyara, ya zaka yi? Ha? Ya zaka yi?
A gaya masa cikin nutsuwa.
A gaya masa cikin me? Wanda ke ɗaukan bomb ya je jefa wa mutane ɗin nan, da bomb ya fara? Da me ya fara? Eh? Eh? A'a. Sai da aka yi mishi me? Aka cusa mishi cikin kwakwalwarsa cewa me? Wannan abin menene? Daidai ne. To kai kuma da ka zo za ka gyara, sai ka zo mishi da bamf, kai ma yana bamf, kana bamf, wuta da wuta, ya za ku fahimci mutane? Alaisa ka zalik? Me aya take cewa? Wa idza tawalla sa'a fil kharth fiha wa yuhlika al hartha wan nasla wallahu la yuhibbul fasad. Wa idza qila lahu, me ake ce mishi? Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithmi wal udwan. Idza qila lahu, in an ce masa ka ji tsoron Allah, ashe sai an wanke kwakwalwan, an canza wannan tunanin, to sa'an nan a shawo kansa a fahimci juna. An fada masa cewa wannan abin shine daidai, in ma an kashe ka ciki ka samu me, sai kai ma ka zo mishi da abin da yake yi, ƙarfi da ƙarfe kenan, za ku fahimci juna. Sai a samu a yi mishi magana, a ja hankalin shi, a cire wannan tunanin a cikin kwakwalwarsa, to cikin ruwan sanyi sai a kashe wutar. An fahimta? A fahimta. Wa idza qila, wa idza tawalla sa'a fil ardi wa yuhlikul harsa wan nasla wallahu la yuhibbul fasad. Yuhlikul harsa wan nasla, bama bamai, bindigogi, wukake, menene da menene, takubba, komai da komai zai shiga cikin wannan. To in aka ga haka me ake ce mishi? Sai a je mishi da fada. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al'izzatu bil ithmi wal udwan. An fahimta? Komai da yadda ake warware shi fa, komai da yadda ake magance shi. Eh, mutum ne ya riga ya gamsu cewa wannan abin daidai ne, da ka zo za ka hana shi, sai kai ma ka zo mishi da abin da ke hannun shi, kai ma shi ke hannunka.
Za a fahimtar juna, za a fahimtar juna. Sannan kuma shi ya gamsu, an gamsar da shi cewa in ya mutu ma akan wannan hanyar me yake samu? Shahada. Za a iya fahimtar juna, za a magance wannan abin, sai a hada shi da waɗanda za su cire wannan fahimtar su gyara masa. Shi ne shi ya ajiye, ba shi an zo ana jefe-jefe. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tarar da Sayyidina Umar yana rantsuwa da sai inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Me kenan yanzu? An canza, ai mishi me? An wanke kwakwalwar, an canza tunanin cikin kwakwalwar. In aka canza tunanin a cikin kwakwalwar ya gamsu da haka, shi kenan da kansa zai ɗauki abubuwan ya ajiye. Don da an gamsar da shi ne kaza, to yanzu gashi kuma ya gamsu cewa a to shi kenan sai a sauka lafiya. Amma ƙarfi da ƙarfi, to shi kenan matsala kuma sai addu'a. Sai addu'a wallahi. Eh, don a lokacin ba wanda zai yadda ya faɗi gaskiya. Ba wanda zai yadda ya faɗi gaskiya. To shi yasa sai matsaloli su zo a rasa ina gaskiya take. Aka ce an gama da kaza kaza kaza, kuma aka ce ana ne za a je Rasha ko Amerika a sau kayan yaki saboda su. Me ke da ake nufi? Tufka da warwara ke. Eh? Sauran da me? To shi kenan sai kowa ya rasa ina gaskiya take. Ya za a fahimci yadda rayuwa take? In ka gama da mutum, za ka je kuma ka yi odar kayan yaki saboda shi? Eh? Kafin ka gama da shi shine za ka yi wannan. Inna Allah yanhaakum an talifu bi aba'ikum faman kana halifan. Yanzu an wanke kwakwalwar, an nuna abin da yake ciki daɗin nan ba daidai ba ne. To duk wanda zai rantsuwa falyahlif billahi aw liyasmut. To wannan magana za ta samu inda za ta zauna a cikin kwakwalwar, saboda me? An cire wancan fahimtar tunanin. To wannan ga, amma wancan tunanin na nan ka kawo wani abu kasa kuma zai samu waje ya zauna ba. An fahimta? Uslubun kenan nabawi sallallahu alaihi wa sallama. قال وحدثني عن مالك أنه بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول، ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai rantsuwa ya yake fada? La wa muqallibil qulub, la wa muqallibil qulub. Wane ne muqallibil qulub? Allah madaukin sarki. Qala wa hadathani an Malik an Uthman ibn Hafs Ibn Umar ibn Khalda an ibn Shihab annahu balaghahu anna Aba Lubabata ibn Abd al-Munzir hina taba Allah alaihi qala, wannan bawan Allah da yayi abin da yayi, Allah ya gafarta masa, ya yafe masa, ya karɓi tubansa, sai ce ya Rasulullah, sai ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ahjuru dara qaumi allati asabtu fiha dhanba. Ya manzon Allah, unguwanmu, gidanmu, inda nake na shiga wannan laifin, na yi wannan laifin, zan kaurace ma wajen, saboda shedan ya rinjaye ni a wajen. Wa ujawiruka, na zo na yi makautaka da kai ya manzon Allah, na zama ina nesa da shaidan kenan. Sa'an nan na biyu, wa an khala'u min mali sadaqatan ila Allah wa ila rasulihi. Yace dukiyata kuma baki ɗaya zan fita ci, zan ɗauki duk na bayar sadaka, na ba Allah sadaka, na ba manzon Allah sadaka saboda Allah. To me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yujzika min zalika as-suluth. Ai wannan abin da ka so kai, dukiyarka duk in sun yi biliyan nawa kace zaka bayar saboda Allah, ka kasa gida uku, ka ɗauki gida ɗaya ka bayar, sauran je ka karke kayanka. Banda manzon Allah ya zai haka. In kai ne kuwa fa sai ce je ka kawo, inda kari ma ka karo, inda bashi ma ka karo. Eh, to ka gani ko ba yadda za a yi matsaloli su tafi daidai. Ka'idojin rayuwar ne aka kauce musu fa. Ka'idojin rayuwar aka kauce musu. To shi yasa muka samu kanmu a cikin abin da muke ciki. Shi muka samu wani store, wani wholesale, wani wuri inda muke ta Duk gazawanmu da kiwuyanmu da ragwanci da komai sai muna turawa wajen. Ai turawa ne, ai Isra'ila ne, ai Yahudu ne, ai Nasara ne, ai menene da menene suke yi, suke yi, suke. Su kadai ne mutane? Ku ba ku da yadda za ku yi? Lokaci ne a duniyar nan ta samu shekara 1000 tana hannun musulmai, ana zaune lafiya. Umar bin Abdulaziz da ya zama khalifa me yayi? Farko yana zama aka nada shi khalifa, ya ce shi baya so. Sai manya suka hadu suka ce a'a, ai mu baya a da kai, shi ya zama shi dole. Yana komawa gida, matarsa ‘yar khalifa ce, kanwan khalifa ce, ubanta ya yi khalifa, yayyanta sun yi khalifa. Ya ce ke duk gwalagwalan nan da kuke da shi gida, muke da shi gida, ba namu ba ne fa, na baitul mali ne, ki je ki ɗebo su duka. Duk gidan sarautar, duk gidan khalifa ɗin, ya ce duk abubuwan jin daɗi ɗin wallahi ba mallakan mu bace, haramun ne, a mai da su gidan baitul mali, na baitul mali ne. Ya fara da ina? Daga gida. Matarsa za ta yi ce ya za ka kawo mana haka, muna cikin mulki, muna cikin daula. Ya ce yadda za a yi kenan, babu zabi na biyu. Kuma tana son shi, ya za ta yi? Ta zauna a hankali. Wani ɗan wansa wanda yake jiran gado, don me za ka zo ka albashin da ake bamu ka ce kayan janye? Ya ce aiki mai wuce za a baku albashi, wanda ya aiki shi za a bashi albashi, wanda bai aiki ba aikin mai kuke za a baku albashi. Sai da aka cika baitul mali da kuɗi. Wata rana yazo ya ce kai wanda ke kula da baitul mali, kawo su jilla, kawo abin nan ɗinka mu gani, watan da ya wuce nawa aka kashe baitul mali? Ya ce bai shige dirhami 1000 ba. Ya ce baitul mali ga al'umma. Ya ce sai da aka tafi da duniya an bi kan titi duk Dimash, ba a samu talakan da zai karɓi sadaka ba, kowa ya wadata. Aka bincika Afirkiya, aka je duk tituna an bi, ana neman wa zai karɓi sadaka, ba wanda zai karɓi sadaka. Saboda me? Saboda yana zama yana tsarewa kan karagar mulki. Ya ce duk wanda ba shi da lafiya a kai mishi likita ya mishi jinya kyauta, duk wanda ake bi bashi a biya mishi bashi baitul mal, duk wanda ba shi da aiki a rinka bashi abin da zai ci zuwa wata, kada a jira sai ya zo ya nema, a bi shi inda yake a bashi. Wanda ba shi da gida a sai mishi, wanda ba shi da kaza a zo shi. Sa'an nan kuma gwamnoni na kuma ma'aikata na ministoci gwamnoni, kowa zai zo kafin a ɗora ka akan makami sai ka yi bayanin me kake mallaka, gida ko gona ko menene falautar, duk abin da yake mallaka kai bayani kafin ran da za ka sauka mulkin a duba a gani me ya karu, ina ka same shi. Haka ya tsara mulkin baki ɗaya. Shi yasa da aka yi Sayyidina Bakar, Sayyidina Umar, Usman, Aliyu, aka zo akwai wane da wane da wane da wane, har sai da matsala ta kai kanshi aka ce al-khalifatul khamis az-zahid, al-khalifatu zahid al-khamis. Gaban shi ko akwai mutane wanda suka yi, amma an yi zalunci, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Shi da ya zo yana zuwa ma tukunna sai canza tufarsa, aka ce da kana nan duk sa na aka maka hari, sai ka ce aka wanda ya fi wannan laushi mai kyau. Ya ce da kenan, yanzu na samu abin da nake so, ba abin da nake buƙata kuma shi lahira. Wata tsohuwa ta zo daga masu ta ce kai ne baitul khalifi? Ya ce gidana, ɗaki na ku neman min ke matata da muke cikin daula da muna 'ya'yan sarakuna, ɗaki na ki ne ki samun min ɗakin da zai ɗauki tarbar bacci da sallah da karatun alkur'ani da tawada da takarda saboda ni ta rubutu. Sai gaban ta ya faɗi, ya za a yi wani irin mulki kenan? Kuma haka aka zauna. Rayuwa ce ta samu dama ta samu kowa, duk sa'an da ka ɗebo abin da ya fi ƙarfin bukatarka sai kuma ka sha wahala ba. Abin mamaki, duk rayuwar duniyar nan na Aisha, duk darajarta wajen manzon Allah da ɗaukar kanta, taki ta bai shige manzon Allah ya sallah ta miƙe kafanta ba sai ta janye. Ina manya-manyan kujeru, ina kan manya-manyan kaza, ina kaza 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 kaza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ce in ka ga dama, in an kana so duwatsun maka dama, ya ce a ɗakin shi kenan fa. Na Fatima da darajar ta menene me suka mallaka? Duk abin da ka rasa a duniya sanadiyar ka samu lahira, ka ci riba fa, baka yi hasara ba. Duk abin da ka samu a duniya sanadiyar shi ka rasa lahira, ka yi hasara fa. Shine hasara. Talauci da ake ciki ɗin nan ba addini nake yake ba yake samu cikin talauci ba fa. Addini ba ya saka cikin talauci. Talauci na faruwa ne sanadiyan abu uku.
Talauci na kaddara, Allah ya kaddara mu mutum ba zai talauci. Kayi sana'ar, duk hanyar da ake bi ka bi, duk yanda ake kyautata bu kayi, Allah bai kaddara za ka samu kuɗi ba, sai ya ce wannan kaddara ce daga Allah. Hadha faqrun qadariyun. Talauci na biyu, ƙiuya da rashin bin tsari dokoki. Kana sana'a baka kyautata sana'arka, baka kiyaye mal alkawari, baka yin yadda ya kamata. Kowa zai zo wajenka ne ko gudun ka za a yi? Kowa zai gudu ne je wajen abu mai kyau. Ko kai kake zaune unguwa ƙofar gida zaka sai abinci, ka ce je ka can wurin mai shinkafa ɗin nan, duk kafin a tsallaka je wajen ta an wuce mutane da yawa. Saboda me? Saboda tana yin mai kyau. Sai ka zauna don kiwiya, don son zuciya, don lalacewa, don macewar zuciya, kake yin abu da kyau, kake kiyaye lokaci, kowa guje maka za a yi. To wannan talaucin da ka shiga ci kadara ce? Kasal. Sannan akwai faqru infaq. Sai da baka ne ɗauki dukiyar duk ya bayar, manzo Allah ce me ka bar ma iyalanka? Yace taraktum lahumullah wa rasulahu. Kace je ka. Shi yasa tashi za ka yi kai aiki. Kasancewa muna zo ne duk abin da ya faru sai mu ɗauka muna tura ma turawa da menene, su ma mutane ne fa. Lokaci ne ya zo aka rabkana, suka je suka yi ta kere-kere, suka yi ta menene, saboda matsala ɗaya, saboda su ɗora ma mutane abin da suke so. Suka zo suka fi ƙarfin kowa a siyasa, a technology, a komai, saboda matsala ɗaya su ɗora ma mutane abin da suke so na tsiraici, na duk abin da suke so, ibahiyya, duk abu na lalaci da su tunanin bature shi yake so ya sa. To shine ya zama dole kuma sai kowa ya bi su haka nan. Wannan ya bar addininsa, wannan ya bar al'adarsa, wannan ya bar menene, ya bi bature. To riban me ake ci aka ciyo da aka bi bature? Ba riban da aka samu, kuma ba abin da za a samu, saboda shi tunaninsa duk duniya, ba zancin lahira a wajen shi. An fahimta? Kai kuma fa kana duniya, duniyar taka gina lahira kake da ita, shi kuma duniyar tasa ƙara gina ta yake, ba ruwan shi da lahira. Kai da shi in an je lahira waye hasara? Wa ke da hasara? Shi ke da hasara. Sa'annan addinin ka ya ce maka wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bi aduwallahi wa aduwakum. Allah bai ce ka saman mukanka irin abin da turawa suke da shi ba, a'a, ka saman makanka gwargwadon abin da zaka samu. Don Allah ya ce maka wa man nasru illa min indillah. Ko takobi ne da kai, in kai ƙarfin hali ka tashi ka bi dokokin da ake bi, ka bi tsarin da ake bi, sai ka ci nasara. Don duk mumini ya tabbatar da cewa wa man nasru illa min indillah. Ina mana wa man nasru illa min indillah? Duk makaman da kake da shi in Allah bai baka sa'a ba, ba yadda za a yi. Duk rauninka in ka tashi kai iya ƙoƙari abin da shari'a ka tace kai, sai Allah ya baka nasara, shikenan sai ka ci nasara. To imanin mutane, abin inda ake so a jawo imanin mutane ya kai kenan fa. Sai an je ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Allah da ya duniyan nan ya shawarce ka ne? Bai shawarce ka ba. Kuma baka isa ka tilasta Allah ya canza tsarin shi don kai ba. Ko ka isa? Akwai wanda isa? Baka isa ba, baki isa ba. To rayuwar akwai waɗansu abubuwa da Allah madaukakin sarki ya barka ka zaba, ya baka zabi a ciki. Akwai abin da Allah bai baka zabi ba a ciki, ba zai tambaye ka ba, zai ma azaba ba don wannan. Duk abin da kaga Allah ce maka yi kaza ko kar kai kaza, anta mukhayyarun fi. Allah ya sa maka kana da iko ka zabi kai kaza ko kar kai kaza din. Abin da Allah bai baka zabi ba a ciki, Allah ba zai kama ka ba da shi. An fahimta? Allah ya shawarce ka ne zai halicce ka, ka zabi wanda kake so, so kake ka zama namiji ko mace? Eh? Gani kai ka zama me? Gani tai ta zama na me? To shine aka ce da za a kwaranye ma dan adam abin da yake, in an je lahira Allah ya kwaranye komai, komai ya fito fili, namiji zai gode ma Allah ashe gata Allah ya mishi. Ya mace za ta gode ma Allah ashe gata Allah ya mata. Allah yana son ta ne ya mata wannan, ba yana kinta ba.
An fahimta? Yaya za mu yi mu tarbiyyantar da imaninmu ya kamo waɗancan tashoshi da muka rasa su? Ya za mu yi wannan imanin da muka kasa gyara shi fa? Yana muna cutuwa fa a cikin rayuwa. Jin daɗin rayuwar ma ba ma yi, jin daɗin rayuwar ba ma yi, ba ma jin daɗin rayuwar yadda muke so, ba ma jin daɗin rayuwar da muke so. Ba kana da kuɗi ba? Allah ya baka kuɗi, ya baka ilimi, ya baka gida, ya baka menene da menene, sai ka je ka yi mai jin daɗi, sai ka je ka yi mai, ka je ka auri mace. Allah ya baki kyau, ya baki kaza, ya baki kaza, sai ki auri namiji. Auren nan da aka yi, ayi ne don me? Ayi tashin hankali? Ayi ne don me? A'a, a ji daɗi, ka faɗi gaskiya. Ayi ne don me? Don a ji daɗi. Wannan jin daɗin yana da sharuɗai da ka'idoji. Wata hatta gama rayuwarta, daɗin da ya kama, morar da ya kamata a yi mata 100, da kyar a samu 40 ko 50. Kai ma da ka auro ta, yadda kake so ka more ta, da kyar ka samu 50 ko 40, duk ya tafi a cikin shiririta. Me yasa? Ka yi aure baka san me ya aure ba, don me ake aure baka sani ba. Da Allah ya halatta aure sai ginda ya sharuɗan me ce litaskunu, a sai ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, ɗaya kenan. Na biyu ce litaskunu, na uku hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Wallahi in baka cika waɗannan ayoyi yadda suke ba, wallahi tallahi kai da jin daɗin aure har abada. Dukkan mata, eh eh saboda wani babi ne guda da sai ka karanta shi, horewa. Duniyar nan Allah ya hore maka wasu abubuwa, bai hore maka wasu abubuwa ba. Allah ya hore maka kama rakumi ka daure, kama menene jaki abin ne, amma bai hore ma sauro ba. Sauro dan kankani Allah bai hore maka shi ba. Sai wahal da kai har gari ya waye, ka kasa bacci, ka daki fuskanka, ka daki bango, ka yi wa Allah bai hore maka. Me horewa ce daga Allah. Wannan matan da ka aura, sai in Allah ya hore maka ita zaka ji daɗin ta fa, zaka more ta. Wannan mijin da yake aure, sai in Allah ya hore miki shi zaki ji daɗin shi. To wanne ne sharadin jin daɗin? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wallahi tallahi, gwargwadon aiwatar da wannan aya, gwargwadon jin daɗin matarka. Mawaddatan, ina mana mawadda? Eh? Ya ba faɗuwa ne? Wa rahma, da jin kai. To auna ka gani kai da matarka ya kuke rayuwa. Duk sa'an da ta ci arzikinka za ta zo ta durkusa ta yi godiya, in ka ba ta kuɗi ta yi godiya. Ba arzikinka ba ne ba? Kai in ka ci arzikinka, arzikinta kana gode mata? Ba arziki ba ne? Ba arzikinta ba ne ba da Allah ya bata ba? Iya yin abinci ma, abinci mai zaki ba arziki ba ne ba? Iya kwalliya ba arziki ba ne ba? Kaza da kaza duk ba arziki ba ne ba? Kai ne in ka ba da kuɗi a durkusa ai ma godiya, kai ne in kai kaza ai ma godiya, kai in ai ma kaza dan Allah kana godewa, kana yabawa, wallahi ba za ka ji daɗin rayuwa ba. Mawaddatan, ina mana mawadda? So duk abin da kake so, wanda kake so kana bata mishi, in ya bata ma sai ka kawo da kai, saboda kana son shi, saboda kana son shi. Mawaddatan, soyayya, kana son ta tana son ka. Wannan soyayyan yana bukatan me? Return ko? Abinda kai an gaida baturen Ingila kana ba da haƙuri. Abinda ake so shine abinda kai kana so a yi maka, abinda aka yi ma kai ma ana son kai, ba haka ba ne ba? Kai ma ana son kai, kana kamanta wannan. To sa'an nan mu zo mawadda din kadai in ka zauna dan Allah, kowa ya je gida yau ya tunani ko da awa ɗaya ne kai bincike gani. Wa rahma, ina ma na rahma? Tausayi da jin kai.
Tausayi da jin kai. In ba ka da lafiya, kanka na ciwo, shikenan makarkata take, ba ta da zama ba, ta ga zama ba. Kai ko tana kwance ba ta da lafiya, sai me? Bai damu ba, haka ne? Wallahi tallahi haka ne. Akwai rahama, akwai tausayi. Eh? Ai me? Waye hana aje a nemo a kawo? Zancen tausayi ba shi kana zaune ba fa. Kana wajen nema, kana wajen tausayi ina yake, a kafa yake ko a zuciya? Kaji ko kaji wanda suka kware cikin rayuwa. Wai kana wajen neman kowane minti 5 shi ka bugo waya, yaya jikin? Allah ya ba da lafiya, ya me kike so a sawo miki? Wataƙila ya shekara 40 yana zaune da mace kenan. Kaga ya samu experience ko. Wai ba a kafa ba ne. Ko ka je neman tausayin na nan za ka iya amfani da shi. To wayannan guda biyu, mawaddatan wa rahma, wallahi gwargwadon jin daɗin matanka ko aure, gwargwadon yadda ka aiwatar da waɗannan ayoyi, don Allah ne ya kafa wannan dokar. Sa'an nan aya ta biyu, litaskunu ilaiha. Ma ma'ana litaskunu ilaiha? Don ku samu sukuni da nutsuwa da kwanciyar hankali da jin daɗi. Ta samu sukuni da kwanciyar hankali da jin daɗi game da kai, kai ma ka samu sukuni da kwanciyar hankali da jin daɗi game da kai da ita. Hakan na faruwa sosai, yana da wahala ko? To sa'an ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ina mana libas? Sutura. Sutura ce gare ka, kai ma sutura ce gare ka. Yanzu sai mutum ya keta suturar sayar? Ko da wasa za ka bar ajuwar kuskure nata? In ka bar aka jiwar kuskure nata, ka rufe asiri? Ko da wa, eh? Ya yi mai? Ka ji ko? To ya rama shi ma. Wa'annan ka'idoji fa wanda ya halatta aure don ayyado fa shi ya shimfiɗa sai ce abin da yadda nake son aure ya tafi kenan. Gwargwadon jin daɗin matarka ko jin daɗin aure, in za ka aure gona huɗu ka koyare su ka dago ko 100, wallahi tallahi ba za ka ji daɗin aure ba, sai ka dawo ka bi tsarin da Allah ya gindaya ya shirya, sai ka fi kowa jin daɗin rayuwa, sai ka fi kowa jin daɗin aure, sai ka fi kowa jin daɗin rayuwa, sai ka fi kowa jin daɗin aure. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Za a yi tunani, a yi bincike, sati mai zuwa an zo a tattauna. Eh. قال وحدثني عن مالك عن أيوب ابن موسى عن منصور بن عبد الرحمن الحجبي عن أمه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أنها سئلت عن رجل قال أنت بيننا عائشة متم ونيتي مالي في رتاج الكعبة، ya ce dukiyata a cikin ƙofar Ka'aba, ma'ana dukiyata na ajiye ta sadaukar da ita a ta gyara ƙofar Ka'aba. Faqalat Aishatu, sai na Aisha ta ce yukaffiruhu ma yukaffiru al-yamin, sai kafarar rantsuwa, sai kafarar rantsuwa. Qala Yahya qala Malik fi alladhi yaqulu mali fi sabilillah. Imam Malik ya ce mutum ya ce dukiyata duk a cikin ta fi sabilillah, thumma yahnasu, sa'an nan ya karya wannan rantsuwar, ya za a yi? Qala yaj'alu thulutha malihi fi sabilillah, sai kasa dukiyar duk da yana zaune ne ya ji imani ya yi ɗimi, ya ce dukiyata duk na bar su na ba fi sabilillah miliyan 3 ko miliyan 100. Zuwa an jima kuma sai ga kai, ya za a yi, ya zan yi imani kuma ya dishe, ya disashe kenan. To aka ce sai kasa uku ya ɗauki sulusi ya bayar, yayi. Ina aka yi istinbatin wannan? Wannan ya ce mali an khala'a an mali, sai ce ya kasa sulusi, ba ga shi muka karanta ba yanzu ba. Wa zalika lillazi ja'a an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi amri Abi Lubabata. Kitab ad-dhahaya. Eh.
Manzo Allah ce ina rantsuwa ba zan yi abu ba sai na gan yafi, sai na yi kafara, sa'an nan na aikata wannan abu. Sai ka yi kafara, sai ka aikata abin. In ka riga ka aikata ne, sai ka yi kafaran duk yayi. Abin da ake so ka yi kafara ko? Kitabu dhahaya, littafin layya. Babu ma yunha anhu min ad-dhahaya, babin da ya zo abin da aka hana ayi layya da shi, dabban da aka hana ayi layya da ita. Saboda abu ne zaka ɗauka ka ba Allah, to ana son ka ɗauki abu mai kyau ka baiwa Allah. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Yasa layya ma da zaka yi, sai aka nuna maka ga irin dabban da zaka yi layya zaka baiwa Allah kenan ko. Qala hadathani an Malik an Amr bin al-Harith an Ubayd bin Fayruz an al-Bara' bin Azib anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama su'ila ma za yuttaqa min ad-dhahaya. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me za a kiyaye game da layya in za a yi layya. Fa ashara bi yadihi wa qala arba'an. Sai manzo Allah ya nuni da hannunsa masu albarka, ya nuna guda huɗu, ya ce abu guda huɗu ka kiyaye su. Wa kana albara'u yushiru bi yadihi wa yaqulu yadi aktsaru min yadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bara'u in zai misali ga yanda manzo Allah ya nuna sai ce huɗu, amma fa hannuna bai darajar albarka hannun manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Al-arja'u albayyinu dhal'uha, gurguwar dabba wata gurguntakan ya bayyano fili har ba ta iya tafiya. Wal aura'u albayyinu awaruha, makauniyar dabba da ba ta gani. Wal maridatu albayyinu maraduha, da dabban da ke ciwo ba ta da lafiya, ta rame ba da ka ganta ba ta da in ka ganta ma aka yanka aka ce ga nama, kai ma kana kinkimin naman. Wal ajfa'u allati la tunqi, da dabbar da ta rame ta kanjame har bargon da ke jikinta ya narke zama ruwa, ba ta da bargo. La tunki ai la ba za ta yi ba ta da bargo. To wa'annan guda huɗu aka ce ka kiyaye su. قال وحدثني عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يتقي من الضحايا والبدن التي لم تسن. عبد الله بن عمر إن زي ليا ko rago ko akuya ko dabba saniya ko rakumi, sai kiyaye allati lam tusinna, dabban da bata cire hakora ba, bata kai shekara ba. Wallati nakasa min khalqiha, da dabbar da take tawayayyar darba wadda take da tawaya a jikinta. Qala Malikun wa hadha ahabbu ma sami'tu ilayya, ya ce abin da nafi so kenan cikin abin da na jijiyo. Babu ma yustahabbu min ad-dhahaya, babin da ya zo na bayanin irin dabban da ake son a yi layya da ita. قال حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر ضحى مرة بالمدينة. وترانا عبد الله بن عمر bai je aikin haji ba, kuma yana kwanci ba shi da lafiya, bai ma samu ya fito filin idi ba, sai ya wakilta wani, ka je ka sawo min dabba mai kaza kaza ka yanka min. Qala Nafi'un fa amarani an ashtari lahu kabshan fahilan, ya ce ji ka sawo rago karo mai ƙarfi, aqrana mai ƙaho, mana karo kenan. Thumma azbahu yawm al-adha, ina je na sawo masa na yanka masa ranan layya fi musallan nas, wajen inda ake sallan idi. Qala Nafi'un maula Abla dan Umar sai ya ce fa fa'altu, sai na yi abin da ya ce na yi ɗin nan, sai na aiwatar da wannan daidai wa daida. Thumma humila ila Abdullahi ibn Umara, da aka yanka nama aka gyaggyara aka sai aka ɗauka aka shiga da shi gida aka kai ma Abdullahi dan Umar. Fa halaka ra'sahu hina zubiha al-kabshu, sai ya aski, aka kawo dabban sai ya aski. Ina mana sai ya aski? Wa kana maridan, ya ce ba shi da lafiya ne. Suka ce ko dan ba shi da lafiya ne ya aski, askin ne ba yayi ne don layyar da aka yi ba. Lam yashhad al-eid ma'a an-nas, bai je masallacin idi ba don ba shi da lafiya. Qala Nafi'un wa kana Abdullah Ibn Umar yaqulu, Abdullah Ibn Umar ya kasance yana fadar cewa laysa hilaqur ra's biwajibin ala man dhaha wa qad fa'ala Ibn Umar. Yace ba wajibi ba ne akan wanda ya layya ya aski ba. Abdullah dan Umar dai yayi, ko don ba shi da lafiya ne ko don ba shi da menene da menene dai, ya ce ba wajibi ba ne. Babu nahyi an zabil ad-dhahiya qabla insiraf al-imam.
Yace babin da ya zo an hana mutum ya yanka a bar layyarsa kafin liman ya juya. Kafin liman ya juya daga ina? Daga sallah ko kuwa a'a ya kama hanyar zuwa gida. In liman ya idar da sallah ba yana juyowa ba, in sirafi ne. In ya idar da ya ce qablan sirafil Imam, kafin liman ya koma ya juya. To hadisin zai bayyana mana wani irin juyawa ake nufi kenan ko? An fahimta? قال حدثني يحيى عن مالك عن يحيى بن سعيد عن بشير بن يسار أن أبا بردة ابن نيار ذبح ضحيته قبل أن يذبح رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الأضحى. Wani sahabi ne kafin manzon Allah ya yanka abin layyarsa, shi da ya tashi da safe sai ya yanka abin layyarsa, aka yi abinci aka ci. Faza'ama anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama amarahu an ya'uda bi dhahiyatin ukhra. Da ya ce ya manzo Allah na yanka dabba ta kafin na fito kaza kaza kaza, ya ce ai ba lokacin yanka ba kenan, ka je ka sake yin layya, wannan abinci ne kuka yanka kuka ci. Qala Abu Burda la ajidu illa jaz'an. Shi Abu Burda ya ce ya manzo Allah ai ba ni da wani dunkiyan ko ragon sai wanda bai shige shekara ba, bai ya wanda ya cika shekara bai ƙara komai ba a cikin shekarar. Ya Rasulullah, fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa in lam tajid illa jaz'an fazbaha. In baka samu ba sai irin wannan ka je ka yanka. To sai aka ce shi kadai aka yi ma wannan rangwame. Qala wa hadathani an Malik an Yahya bin Sa'id an Abbad bin Tamim anna Uwaymir ibn Ashqar zabaha dhahiyatahu qabla an yaghduwa yawm al-adha. Wannan bawan Allah shi ma sai yanka dabbarsa kafin ya tafi zuwa wajen sallan Idi. Wa annahu zakara zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya faɗa wa manzon Allah abin da na yanka dabba ta da muka waye gari muka ci abinci kafin na dawo, na yi layyara kenan. Fa amarahu an yauda bi dhahiyatin ukhra, sai manzon Allah ce ka sake yankan wata dabba kai layya, lokacin da ka yanka ɗin nan lokacin yankan layya bai shiga ba, yasa layya ba ta yi ba, shikenan wannan kun ci abinci ya halatta, ka sake yanka wata dabba. Babu dikhari luhumil adahi, babin da ya zo na naman layyaya za a yi ya ci a ajiye guzuri zuwa sati biyu wata ɗaya, ko koya za a yi. Ala haddathani Yahya an Malik an Abi Zubair al-Makki an Jabir bin Abdullah al-Ansari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha an akli luhumi dhahaya ba'da thalathati ayyamin. Yace manzon Allah ya hana a ci naman layya bayan kwana uku. Yace duk wanda ya layya ya ɗebi abin da zai ci. Manzon Allah ya kafa doka duk wanda ya layya sai ya ɗebi abin da zai ci zuwa kwana uku, sauran sai ya sadaka da shi, kada wani ya bar naman ya wuce kwana uku. Sun maƙala ba'ad, sannan bayan haka sai ce kulu ku ci, wata saddaku ku ba da sadaka, wata zawwadu ku yi guzuri, waddakhiru ku ajiye. Ai an tambayi manzon Allah sai bayani, ya ce wannan sallan mutanen ƙauyuka ne suka ciko Madina, ba su da abin da za su ci. To sanadiyya haka sai manzon Allah ya kafa doka, ka ɗebi abin da za ka ci kwana uku, sauran ka ba su a rarraba musu. Amma daga baya manzon Allah ya ba da izini, ba gashi ba. Qala wa haddathani an Malik an Abdullah bin Abi Bakr an Abdullah bin Waqid annahu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an akli luhumi dhahaya ba'da thalathati ayyam. Manzon Allah ya hana a ci naman layya bayan kwana uku, dole ka ɗebi na kwana uku ka aje za ku ci, sauran ka bayar da sadaka. Qala Abdullah ibn Abi Bakr, Abdullah ibn Abu Bakr ya ce fa zakartu zalika li Amra binti Abdurrahman, ya ce sai na fada ma Amra yar Abdurrahman, fa qalat, sai tace sadaka, haka ne ya faru. Samitu Aisha ta zaujar Nabi sallallahu alaihi wasallam taqulu, ya ce na ji Nana Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana fadar cewa daffa nasun min ahli albadiya hadrat al-adha, wa'ansu mutane ne da kauye suka ci ko Madina ranan sallah.
Fi zamanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, iddakhiru li thalathi, duk wanda ya layya ya ɗebi abin da za su ci kwana uku shi da iyalinsa, sauran ya raba ya bayar sadaka. Wa tasaddaqu bima baqiya, ku yi sadaka da shauran ragowa. Qalat, tace, falamma kana ba'da zalika, ya ce bayan haka, qila li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama laqad kana an-nasu yantafi'una bi dhahayahum. Ya kace ya manzon Allah, mutane na amfani da layyansu, naman layyansu, wa yajmiluna, suna gyara man, su ɗaukuka kiɗan, su ɗauka man, su narka, a yi menene da menene da menene, mina alwadad, wa yattakhiduna minha al-asqiya, sai su ɗebi fatan dabban kuma aje a yi salka ana zuba ruwa a ciki. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ma zalika, ya ce to me ya faru ne, me ya mafarin wannan tambaya, wannan maganar? Au kama kala, qalu, sai suka ce na haita alluhum dhahaya ba'da salatin, ce ai ka hana a riƙe bayan kwana uku, shi yasa wannan da ake yi duka ba zai yiwu ba kenan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna ma nahaitukum min ajli daffati allati daffat alaikum, ai na hana ku ne saboda wannan mutanen ƙauyen da suka ciko Madina. Fakulu, ku ci, wa tasaddaqu, ku yi sadaka, waddakhiru, ku aji. Yani addab bidafati qauman masakin qadimul Madina. Qala wa hadathani an Malik an Rabi'ah bin Abi Abdurrahman an Abi Sa'id al-Khudri annahu qadima min safarin faqaddama ilayhi ahluhu lahman. Abu Sa'id al-Khudri ya dawo daga tafiya, sai iyalansa suka kawo masa abinci, suka kawo masa nama. Faqala, ya ce unzuru an yakuna hadha min luhumil dhahaya, ya ce ku bincika wannan ba naman layya ba ne, ni na san manzon Allah ya hana aje kwa bayan kwana uku. Manzon Allah ce kada a ci naman layya bayan kwana uku, ka je ka ci bayan kwana uku ka ci haramun. Aka kawo mishi ya ce a'a, a bincika wannan naman layya ne, naman layya ne ai ya wuce kwana uku kenan ko. Faqalu huwa minha, aka ce ai naman layya ne. Faqala Abu Sa'id alam yakul Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yanha anha? Ya manta da cikin shi da yunwarsa, sunnar abin da manzon Allah ya fada shi zai yi, manzon Allah bai hana ba. Sirrin da yasa suka samu wannan ɗaukaka kenan fa. Farko shari'ar Allah ce farko tukuna, kafin ciki ka ko dufin ko menene ne. Fa qalu, sai suka ce innahu qad kana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam badaka amrun, ai bayan kai tafiya wani al'amari ya kasance daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an canza wancan tsarin kenan. Fa kharaja Abu Sa'id fa sa'ala an zalika fa ukhbira, sai fito ya zo yana tambaya menene ya faru ne, an ba da izini ne a ci naman lai bayan kwana uku ko kuwa a'a. Fa ukhbira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, sai aka ce mishi ai manzon Allah ya ce nahaitukum an luhumil adha ba'da thalathin, na hana ku ci naman layya bayan kwana uku, fakulu, ku ci, wa tasaddaqu, ku ba da sadaka, waddakhiru, ku aje. Wa nahaitukum anil intibazi, na hana ku kuma ku yi tsimi, ku tsima dabino ko ‘ya'yan inabi a cikin wa'yansu abubuwa da aka ce an hana mun karanta su, saboda da an sa su iska ba ta shiga ciki sai su zama suna maye. Wa kullu muskirin haramun, ku tsima duk inda za ku tsima, amma duk abin da ke sa maye haramun ne. Wa nahaitukum an ziyaratil quburi, na kuma hana ku ziyaran kabari, makabarta, kabura, fazuruha, ku ziyarci kabari makabarta, wala taqulu hujran, kada ku faɗi abin da bai dace ba, ai la yani la taqulu su'an. Nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha. Al'amr idza jaa ba'da an-nahyi yarji'u ila aslihi al-awwal. Al-aslu ma hukmu ziyaratil qubur? Jaiz. Hadha fazuruha yaruddu al-mas'ala ila ma kana jaizan awwalan. To sa'an nan kuma sai ce nahaitukum kusuwa al'umma wacce ta hada mai da mai, eh, maza da mata, fazuruha, eh, fazuruha, ku ziyarci kabari. Ya keɓance maza kaɗai ne ko ya hada hada mata?
Eh? Ai ba a magana da kai da ka haka fa, sai an yi tunani, sai an yi bincike. Duka gaba ɗaya menene da menene kafin ka yi tunani ai. Amma ka je ka yi tunani kuma za ka ga an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Shi ka san ashe gaggawa wajen ba da jawabi na nuna ƙarancin ilimi. Eh? Gaggawa wajen ba da jawabi yana nuna ƙarancin ilimi. Don da ba ƙarancin ilimi ba ne, ai za ka, ai ya kamata a yi bincike cikin wannan matsalar. A ga me manzo Allah, ai nasoshin da suka zo ma cikin ziyaratul qubur me suka ce? La'ana Allahu sawwaratul qubur, la'ana Allahu za'irat, kaza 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 kaza. Sai malamai suka zo suka ce wannan ya hada maza da mata saboda Nana Aisha ta yi kaza, saboda kaza kaza. Su malamai kuma suka ce a'a, maza kadai aka ba izini, mata ba ba su izini ba. Me yasa? To shi nan zaka ga ce ne na ce wannan ya jawo takobi, wannan ya jawo alkalamin sa, haka suke ta yi har zuwa ƙarshen abin da aka faɗa. Amma zance mafi rinjaye malamai suka ce halacci. Ba shi kenan ba?
Salamu alaikum. Kamar hadisin makaranta yanzu.
Me?
Hadisin makaranta yanzu. Kamar layya malam da aka sami yanayi canja kamar irin wancan kamar misali yanzu malam wanda suka layya sun karanta akan wanda ba su layya ba.
Wanda suka yi me?
Wanda suka layya su ne ‘yan kaɗan a wannan yanayin misali daga cikin za ki ɗauko mataimaki su mutane su sadaka sai da gudu mutane su yalwata kamar idan aka samu.
Ai, ba haka tambayar take ba. Sai ka ce lokacin an samu buƙata ne, yanzu mutane na cikin yunwa, ba abinci, ba komai, ba menene da menene da menene. Ba za ka iya haramta ma mutane ba tunda manzon Allah ya ba da izini a ce ai sadaka aje bayan kwana uku. Kai ba za ka hana bayan kwana uku ba, saboda waɗanda suka fi kama tsanani a cikin addinin. Nana Aisha mai tace da manzon Allah ya ga abin da mata suka kirkiro da ya hana su zuwa masallaci. Ba haka ba ne ba? To tunda manzon Allah bai hana ba, ba wanda isa ya hana. Tunda manzon Allah ya ba da izini, sai dai ka kwadaita ma mutane. Mutane na cikin yunwa a taimaka musu, mutane na cikin yunwa a taimaka musu. Wanda yayi ya samu lada, wanda bai yi ba shikenan. Iya abin da zaka yi kenan, amma ba za ka iya canza wannan dokar ba. An fahimta? Lokaci ya cika ko? Eh? Hadisan ba yawa? A karasa? Ash-sharikatu fi dhahaya wa an kam tuzbahu al-baqaratu wal badana. Babban matsala ce, babban matsala ne Imamu Malik. Imamu Malik shi wajen shi abin da ake ce ma sharika wajen layya, kai ka sera kuminka ka ƙirga mutum bakwai ka sa su ciki za su samu lada. Amma wannan ya kawo kuɗin shi, wannan ya kawo kuɗin shi, wannan ya kawo kuɗin shi, har mutum bakwai su hadu, ya ce bai yi ba. Babban magana ne gashi nan, shafi ɗaya aka shafi ɗaya. Sa'an nan kuma wai suka ce sai su duka in sun hadu kan hadaya ne, amma in wannan zai layya ne, wannan hadaya, wannan wata matsalar kafara ce, wannan kaza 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 kaza, shi wannan ya kawo kuɗin shi, wannan ya kawo kuɗin shi, aka hada aka saya, yayi ko bai yi ba? Wani suka ce yayi, wani suka ce a'a, sai in su duka sun hadu a cikin abu ɗaya ne. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.